Jama'a masu kallon mu, hali yanzu muna cikin unguwa da ake kira da suna Asokore Mampong. Yana daga cikin gunduma kuma na Asokore Mampong Municipal Assembly, wato gunduma kenan mai mafi yawan al'ummar musulmi a nan jihar Ashanti na ƙasan Ghana. Al'umma na wannan unguwa a yau sun sinti kansu cikin yanayi na makoki sakamakon ƙazamin hari da an kai ma ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan unguwar da ake kira da suna Alonso, mai kimanin shekara 21 da haihuwa a duniya. Rahotanni dai sun bayyana cewa wannan bawan Allah wasu matasa ne suke da faɗa da wani da aka ce abokinsa ne. Sun iso ba su tarar da abokin nasa ba, sai ne suka far masa da dukan tsiya har ya mutu har lahira. Ku biyo ni domin jin ƙarin bayani daga ɗaya daga cikin 'yan uwayensa.
Sunana Muhammad Mabruk Yusuf. To, yaro nan jika na ne. Na kai nan ga kaman wurin 10:30. Shi na zo na iske mutane kan titin ga. Na ce yaya? So na je ce muka saya last stop. Shi na tambaya. Shi aka ce min wa fasiya na diyanta yara suka biyo shi suka daddasa shi. In fact, na zo na iske jini na zube da blocks da suka mai duka. To, kamin zuwa an tai da shi hospital. To, cikin tafiya no ya zama na Allah. Alonso yaran nan ke kiran shi, driver ne, taxi driver ne, ya fito aiki ma kenan. Shi zo iske yaran nan sun attack wani. To, akwai wani yaron da su da shi suka samu gaddama. Wannan yaro suka zo nema, wai sun zo da daidaita kamar mutane kamar 20, a daidaita kamar uku suka zo da shi. Suka zo neman yaro. Don shi da suka zo neman yaron suka ga abokin yaro, da ba su ga yaron nan ba, sai suka tambayi yaron kamar tun da sun gan shi ya gwada yadda boyin yake. Sai ce shi ma bai san yadda boyin yake ba. Sai suka attacking shi.
Sannan fahimce ka, Alonso ɗin shi bai da masaniya bisa harin da za a kawo, amma kasancewa shi abokin wanda ake nema ne suka da wannan dama suka kai mai hari.
Haka nan ne. Ai shi da shi wanda suka zo suke fada da shi yaro, da ya zo suka turo shi, ya tambaye su ya me ya hada, suka ce sun zo nema. Ya ce to ya za su zo su attack wanga? Shi ya zama musu gaddama. To, wurin suka attacking shi. So da suka mai haka nan yana guduwa ya je last stop nan, don wurin ne akwai shi ma 'yan wayen shi. To, bai iya ya kai ba. Wai in the process shi suka dibe shi ya faɗi. Da ya faɗi, to suka mai blocks, suka sossoka mai wuka har hanjin shi ma ya fito.
Na waɗannan matasan da suka aiwatar da wannan kazamin aikin, kun san su?
In fact, mu dai ba mu san su ba, amma shi ainihin wanda shi fada ya hada su, shi zai san su. Kuma shi kuma man iyayen sun bari ya gudu, sun bari ya gudu, don shi yaron ake nema. In dai an ga wannan yaro zai iya nuna wanda suka yi wannan.
Kun gabatar da kara gun hukumar 'yan sanda, me suke faɗi in kun gabatar da kara?
Insha Allah, 'yan sanda jiya sun zo nan ga suka ba mu hankuri, suka ce mu kara hankuri da assemblyman duka suna cikin investigation. Mu dai mu kwantar da hankalinmu, mu yi ma yaranmu magana, don yaran su kuma sun yi fushi kaman kowa, kar su zo ma su kama wanda ba shi ciki ma su mai wani illa. Don shi mu kuma muna musu magana yadda za su kawo komi kasa, ya so polisan su yi bincikensu, gaskiyan da ke ciki sha fito muna da shi.
Sai dai hali yanzu ana cikin hali na doya da manja tsakanin al'umma na wannan unguwa da matasa da aka ce sun kaddamar da wannan harin. Hamza Adam, sashen Hausa na Gaskiya TV, Kumasi, Ghana.